Kallon mu, Assalamu alaikum. Barkamu da kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha ta mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato Miqdad. An karɓo daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Allah Ta'ala ya umarce ni da in so mutane guda huɗu, kuma ya bani labarin cewa yana son su. Sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam su wane ne waɗannan mutanen huɗu? Sai ya faɗa sau uku yana maimaitawa, inda yake cewa Ali yana daga cikinsu, sannan sai Miqdad, sai Abu Zar, sai kuma Salman. An karɓo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa soyayyar mutanen da basu kauce akan hanya ba bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajibi ne. Bayan nan sai ya ƙirgo wani adadi daga cikinsu, waɗanda su ne Miqdad, Abu Zar da kuma Salman. An karɓo daga Anas ɗan Malik yana cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce aljanna tana shauƙin zuwan mutane guda huɗu daga cikin al'ummata. Sai Imam Ali alaihi salam ya ce su waye waɗannan mutanen? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce na rantse da Allah kai ne na farkonsu, sannan sauran ukun kuma su ne Miqdad, Abu Zar da kuma Salman. An karɓo daga Imam Sadiq alaihi salam yana cewa imani yana da darajoji guda 10. Miqdad yana daraja ta 8, Abu Zar yana daraja ta 9, sannan sai Salman yana daraja ta 10. Masu kallon mu, Miqdad kenan, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya kasance nagartacce a lokacin da yake raye, sannan kuma ya ba da gudunmuwa da dama a cikin musulunci. Iya abin da nake tafe da shi kenan yanzu, amma zan dawo wani lokaci domin ɗora muku akan wane ne Miqdad, wato sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, shi zai ba ku damar kasancewa tare da mu a koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullah.